Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan mafarkin ainihin sanda. Mafarkin sanda Muhammadu bin Sirina ya kawo shi a cikin tafsirin Ahlam, shafi na 417, babi da yake magana akan ainihin sanda. Sannan ya haɗe su da mafarkin gusun, shine kamar reshe na itaciya misali, ko a ce kirare ko a ce itace, duka ya haɗe su a wannan wurin. Duka dai sanda ne, sai dai kawai a ce itace su wasu sun mammarƙwashe, wasu ma ƙila suna da wani ɗan rassa a gefensu. To amma misali ita sanda busasshen itace ne amma gyararre wanda za a iya riƙe shi a yi wani amfani da shi na kiwo ko na amfani na kamar dukan wanda ya dace a doka da sauransu. To amma abin da ya ce idan mutum ya ga ya riƙe itace, kamar yadda na ambata a baya mun gane dai abin da ake ce ma itace, ɗanyensa ko busasshensa, wasu mutane ne wato wanda suke suna da munafunci a cikin addini, ake za a iya haɗuwa da su. Busasshen itace ko ɗanyen itace zance ne na annamimanci da wata husuma da za ta haɗu, shi zai sa a riƙe ice. Amma sanda ana shi ne gyararren itace wanda yake an riga an gyara shi tsaf-tsaf gaye da mariƙa da sauransu. To wannan ana nuna cewa wani namiji ne mai ɗaukaka, mai matsayin daraja babba, kamar kwatankwacin yadda sandar take da kyau da ƙarfinta, haka matsayin wannan namiji yake. Amma mafarkin sanda yana da watan bayani mai yawa kamar yadda shi Muhammad ibn Sirin ya kawo. Wani lokacin mafarkin sanda yana nuna sihiri za a yi, kamar yadda zamanin Annabi Musa aka yi sihiri da sanda. A wani lokacin kuma yana nuna cewa ɗaukaka za a samu, kamar yadda wasu sarakuna in sun ci sarauta za a ga an riƙe sanda an ba su, sai ya zama masu ɗaukaka. Ya danganta dai shi mafarkin sanda da yanayin yanda mutum yake, shi wanda ya yi mafarkin, da kuma yanayin yanda sandar take. Wallahu a'lam.